Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda.
Gidan Magani, ku danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Insha Allahu a wannan sabon bidiyo na yau zan gabatar da wani muhimmin bayani akan matsalar fitar da farin ruwa wanda yake faruwa a lokacin da mutum yake yin fitsari, kafin ya fara ko kuma bayan ya gama. Zan kawo bayanai na bambance-bambance akan irin wannan farin ruwan tare da kuma magance matsalar da yardar Allah. Da farko dai, shi fitar da farin ruwa ya kasu kala uku ko ma huɗu. Akwai wanda yake faruwa na matsala ne, akwai kuma wanda yake ba matsala ba ne ba idan ka ga irin wannan a tare da kai. Wannan bayanin ya haɗa maza da mata. Kowa zai iya saurarar wannan bayanin kuma zai masa amfani, domin farin ruwan ya shafi mata kuma ya shafi maza. Da farko dai, abin lura a nan shine ciwon sanyi, infection ko kuma a ce gonorrhea, yana ɗaya daga cikin manyan hanyoyi da suke haddasa fitar farin ruwa daga gaban mutum, ko mace ne ko namiji. Akwai kuma abubuwan da ba wannan ɗin ba ne ba, mutum yakan damu kansa saboda yana tunanin ko yana tare da sanyi, kuma ba sanyi ba ne ba. Na farko a cikin irin waɗannan mutanen shine mutumin da ya matse fitsari. Ka bar fitsari ya kama ka, ya matse ka sosai, ya cika mafitsararka. To shi wannan fitsarin, sabida irin sinadaran da suke cikinsa, yakan sa shi kaɗai ma ya riƙa yin kumfa. Ko kuma a yayin da ka ji fitsarin kana matse, za ka tafi da sauri-sauri domin ka je ka yi fitsari. To wannan ɗan girgiza shin da kai zai yi kumfa. A yayin da ka je za ka yi fitsari, sai ka fara yin fitsarin, sai ka ga yana zuwa shi ba fitsari-fitsari ba, shi madara-madara haka dai, wani kala daban ya fito. Kaɗan yake fitowa, ba da yawa ba. Idan ya wannan fitowar can kuma sai ya wanke ya ci gaba da fitowa a matsayin fitsarinsa. Wannan wanda ya samu kansa a cikin irin wannan yanayin, to fa ba wai matsala ce da shi ba, fitsarin da yake bari yana matsarsa ne. Da zai daina bari sai ya matsu sannan zai fitsari, da zai daina ganin wannan farin abin yana fitowa. Domin yana fitowa ne tare da fitsari, ma'ana a gauraye suke fitowa. Don haka duk wanda ya samu kansa a cikin irin wannan, to fa lafiyarsa ƙalau, ba shi da wata matsala. Sannan na biyu shine wanda yakan fitar da farin ruwa a yayin da ya kasance ya yi jima'i. Akwai wanda duk ranar da ya kasance ya kusanci iyalansa, to a wannan ranar idan zai yi bawali, zai kasance ya ga wani farin ruwa ya biyo masa ta cikin wato fitsarinsa.
Sun fito tare. Wannan yana faruwa ga wanda sanyi ya ɗan fara kamawa kaɗan-kaɗan. Amma idan da zai wata bai yi wani jima'i ba, in ya je fitsarinsa zai ga lafiya lau, babu wani abu da ya same shi. Sannan sai na uku, akwai mutane da dama waɗanda ba su san bambanci ba tsakanin maziyi da kuma farin ruwan da ake fitarwa idan mutum yana da sanyi. Abin da ya sa na faɗi wannan maganar, sabida kasancewar mu masu kamar ba da magani muna haɗuwa da kyasa-kyasai da yawa ire-iren wannan. Wani zai zo ya gama karanta maka matsalarsa daga farko har ƙarshe, sai ya gama sai ka fahimci cewa ba wai sanyi ne ya kama shi ba, ya dai tsargu da kansa ne kuma ya damu kansa da tunanin yana da sanyi, kuma ba sanyi ba ne ba. A'a, maziyi ne yake fita daga jikinsa, shi kuma bai san maziyin ba, sai yake tunanin sanyi ne, sai ka ji ya ce yana fitar da farin ruwa. Mutum mai ƙarfin sha'awa kenan, shi ne a koda wane lokaci cikin maziyi yake. Sai na uku, na huɗu, wanda yake ainihin matsala ce take haddasa fitar da farin ruwan, wanda sanyi ya kama shi a mararsa, yakan iya zamantowa yana fitar da ruwa, farin ruwa. Idan ya je ya tsuguna zai yi fitsari, kafin fitsarin ya fara fitowa sai wannan farin ruwan ya fara fitowa, fari mai kama da madara-madara kamar gasar koko, ko kuma in fitsarinka ja ne sai ruwan ya fito kamar an wanke kabewa. Wani kuma sai bayan ya yi fitsarin ya gama sannan ruwan zai fito. Wani kuma a'a, in ya je ba fitsari zai yi ba, ba haya zai yi, yana yin yunƙuri zai yi ba haya sai wannan ruwan ya fito. To wanda ya samu a kansa haka tabbas yana cikin matsala ta sanyi, sanyin nan kuma ya kama shi ba ɗan kaɗan ba. Don haka hanyar da za a iya bi a kuɓuta daga wannan matsala kuma a samu waraka da yardar Allah. Na farko za a nemi wato garin hulba. Hulba ɗin nan a samu misalin wanda ya kai cikin gwangwani ɗaya, gwangwanin madara. Sannan sai a nemo wato garin kustul hindi kamar misalin gwangwani ɗaya shi ma. Sai kuma a samo lalle irin na mata wanda suke ƙunshi da shi kamar cokali 2. Sai a haɗa da wannan magunguna a cakuɗa, a cakuɗa sosai. Daga nan sai a riƙa ɗiban rabin cokali ana tafasawa ana sha da zuma, rabin cokali da safe, rabin cokali da yamma. In Allah ya yarda sati 2 zuwa 3 za a iya rabuwa da wannan matsala salin alin. Idan kuma ya kasance wannan zai maka wahalar samu, to ka nemi garin zogale, zogale dai irin wanda aka sani moringa. Sai a nemi garin kanumfari. Garin zogale ya kasance kamar cokali 5, sai garin ganyen magarya shi ma cokali 5, sai garin kanumfari cokali 2. Sai a haɗa su a cakuɗa a yi mix ɗinsu. Daga nan shi ma sai mutum ya riƙa ɗiban rabin cokali yana dafawa ana sha da safe, rabin cokali da safe, rabin cokali da yamma. Insha Allahu shi ma wannan ana rabuwa da matsalar salin alin cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.